To jama'a, barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa rashin lafiyar Jamila Nagudu ta yi kamari, wannan kuma ya ƙara tsorata wasu masoyanta da kuma wasu masoyan masana'antar Kannywood sakamakon ganin irin rashe-rashe ko kuma rashin da an yi a cikin masana'anta a wannan satin na Kamal Aboki da kuma Abdul Awarwasa. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka mance ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Yanzu haka dai Jamila Nagudu ba ta cikin jin daɗi sakamakon wata jinya da ta cin mata ko kuma rashin lafiya. Jamila Nagudu dai tana karɓar magani da kulawa a asibiti a garin Kano. To sanadiyar fitar wani bidiyo na Jamila Nagudu ko kuma hoto wanda aka saki a cikin social media da zumma cewa Jamila Nagudu na buƙatar addu'a domin kuwa ba ta da lafiya. To tun daga wannan lokaci masoyan Jamila Nagudu sun ka shiga rudani sakamakon ganin irin hasara ko kuma rashin da aka yi a cikin masana'antar Kannywood a kwanan nan. Daman dai tun lokacin da mutuwar Kamal Aboki ta tabbata, aka tabbatar da cewa ya Allah ya amshi ransa. Tun fa lokacin 'yan masana'antar Kannywood suke cikin ɗarɗar a rayuwarsu. Duk da yake a kwana-kwanan nan mun samu cikakken labarin wato mutuwar Abdul Awarwasa, wannan wanda ke acting ko kuma ke fitowa a zama kamar irin ɓata gari a cikin fina-finan Hausa. Abdul da masana'antar Kannywood ne kuma ya samu shaidu na musamman wurin al'umma kan cewa yana da hankuri da juriya. To shi kan shi lokacin sa yayi duk a cikin kwanan nan. Sakamakon wannan ne yasa wasu al'umma da dama suka tsorata akan rashin lafiyar Jamila Nagudu. Rashin lafiyar dai ta Jamila Nagudu ta fara ne tun a satin da ya gabata, wanda a halin yanzu Jamila Nagudu tana neman taimakon al'umma ta ɓangaren addu'a, kasancewar rashin lafiyar ta tana neman ta ya tsanani. Akan rashin lafiyar nan ta Jamila Nagudu an dakatar da wasu fina-finai da aka doka da ita, wanda dole ne aka tsaya sakamakon rashin jin daɗin ta da kuma jiki da take ji da jinya. Yanzu haka dai wasu fina-finai da dama sun tsaya waɗanda Jamila Nagudu ke jagoranta kasancewa wannan rashin lafiyar tata. Wasu furodusoshi kuma cewa suka yi a taya Jamila Nagudu da addu'a, domin kuwa Jamila Nagudu mace ce mai kirki mai kima a cikin masana'antar Kannywood, wadda suka ce ba za ta ɗauki ba ta ɗaukar reni ba ta kuma yin wasu abubuwa da suka saba ma addinin musulunci. An dai shaidai Jamila Nagudu da kyawawan ɗabi'u a cikin masana'antar Kannywood. Yanzu haka dai Jamila Nagudu tana neman Allah shi bata lafiya sakamakon jinyar da ke damunta. Wannan abin da ya tsorata al'umma da dama. Duk da yake ita Jamila Nagudu an ga irin rashin lafiyar ta ba rashin lafiya ce wadda ke hana ta yin magana ba, sai dai kuwa duk da haka al'umma ba su saki jikinsu akan cewa Jamila Nagudu za ta tashi ba, sai dai suna neman addu'a da Allah subhanahu wata'ala ya ƙara bata lafiya. Duk da yake an hange Jamila Nagudu akan gadon asibiti, wanda wani bawan Allah ya saki wanda muka saka sunansa a cikin kafar sada zumunta ta Facebook, kafin ya yi awa ɗaya wannan hoton ya zo ya ƙara share shi ko kuma ya goge shi. Wannan ya biyo bayan irin comment ɗin da ake yi kan cewa yayi ne don neman taimako, wato a taimaka ma Jamila Nagudu, shi kuwa yayi ne kawai don neman mata taimako na addu'a wurin al'umma. Sanadiyar haka dai ya goge hoton. A halin yanzu dai muna da tabbacin cewa Jamila Nagudu ta fara samun sauƙi, sai dai kuwa tsoron da yake cikin zukatan wasu masoyanta to bai fita ba sakamakon ganin irin mutuwar da aka yi a cikin masana'antar ta Kannywood a kwanan nan. Da wannan labari da wasu labaruka waɗanda suka shafi masana'antar Kannywood za su ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.